Wani mutum makaho ne, yana da wata baiwa da yake tsananin ƙaunarta, tana kula da shi iyaka kula, kuma ta haifa masa ‘'ya'ya guda biyu, ce kan lu'lu'ain. Waɗannan ‘'ya'ya in ka gansu, ni na ɗauke su kamar lu'ulu'u ne. Kuma tana da ciki za ta haifa masa wasu, amma tana zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana hana ta. Za ta ce manzon Allah kaza, ya ce mata, "Debora, ki daina. Manzon Allah kaza, Debora, ki daina. Debora, bana so. Idan ana magana akan wani abu ayi, amma banda Muhammadu Rasulullah." Debora ta ƙi ta daina. Don haka wata rana da daddare ta zage Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce wallahi tsananin kishin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa ya fita a cikin hayyacinsa, bai iya jira gobe ya ya kai ta ƙara wurin manzan Allah a mata hukunci ba. Ya ɗauko laujensa ya danna a cikin ta ya burma. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ina wanda ya aikata wannan abu?" Ya tako da kansa, aka rarrafo shi zuwa gaban manzan Allah. Sai ya ce, "Ni ne ne haka ya Rasulullah." "Me yasa zaka kashe ta? Ka san munin kisa, ka san yadda na hana kisa, kuma na hana ma kashe mace." Ya ce, "Wallahi ya Rasulallah, tsananin kishi a kanka, zagin ka take, na hana ta, ta sake, na hana ta, ta sake. Don haka tsananin kishin ya sa bayan idona da ke rufe, ƙwaƙwalwa ta ma ta rufe, ba zan iya haƙura ba, shi yasa na farka cikinta har sai da ta mutu." Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, "Ala ishhadu anna damaha hadar." Ya ce, "Ya ku mutane, ku zama shaida, jininta ya tafi a banza, ya kashe banza. Don haka an kashe Debora a banza."